Sanin alƙiblar da ya dosa. A jiya Juma'a a furi khutba mun yi bayani kan wasu aƙidu irin na wannan mutumin na Kano wanda ya fito da wannan aƙidar ta ƙaryata Allah da manzansa, da ƙaryata ayoyin Allah da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ana cikin wannan rikici, duk da an je an ɗebo wasu yamutsatsun yara marasu tarbiya, marasu kunya, sun zo wai da sunan ilimi. Yaran da ba su wuce kawo shekara 25 da iya in da yaran sun kai ma, da wuya in sun kai shekara 25. An ɗebo su, an zo an zuba su a kafafen sadarwa wai da sunan raddi, suna yin raddi ga duk wanda ya taɓa malaminsu kan abin da yake ƙoƙari yi na rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗan ƙananan yara wanda su kansu akwai buƙatan a kai su gidan tarbiyya, a ba su tarbiyya tukunna kafin su ma fara karatu su san ilimi. Shi kanshi malamin nasu ya kasa, bare su kuma 'yan ƙanana, 'yan kuci ku ba mu, wai suna raddi ga manyan malamai, wai in sun isa su fito. To ni gani nake ma ko ni da nake ɗan ƙarami a gefe, sannan ba su kai tan kasuwa, bare kuma wani manyan malaman da suke ambatowa. To wannan matsala ta ƙaryata azaban kabari yayi nisa. Yanzu an kai matakin da yanzu ya fito ya bayyana ma jama'a hakikanin gaskiya kowaye, wanda idan da kafin mu zo mu bayyana ma, kafin ya bayyana ma jama'a, da ce mun zo mun faɗa ne, za a ce ƙarya muke yi. To amma kowa, duk wanda suke bin karatun a shafin intanet sun ga abin da ya faɗa cewa shi ya yi baran-baran da sunnar Annabi, ya yi baran-baran da sunnar manzo Allah, ba shi ba sunna, ba shi ba wata sunna. Da haka shi musulmi ne kawai, ba shi da alaka da wata firak. Da haka shi musulmi ne kawai. Da haka ya ce sunnan ma baya yi, baya bukatanta. Ya manta cewa sunna ita ce musulunci, kuma musulunci ita ce sunna. Ya zama dai ba cinya ba kafan wa kafan baya. Don mutumin da ya ce ba zai yi sunna ba, to lalle ya ce ba zai yi musulunci ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi ya gina kansa da sahabbansa ne kan wa? Kan sunna. Yasa a jiya muka kawo wasu ayoyi kan cewa idan da yanzu abin da yake zuwa yake cirowa cikin littattafan musulunci, Sahih Bukhari, Muslim, yana yadawa cewa ana zagin Annabi, alhali shine ke zagin annabin, ba wannan maganan a ciki, ba wannan maganan na zagin annabi a ciki. Wanda idan da da gaske ne abin da yake ƙoƙari ya fito ma jama'a da shi, to inda irin wannan aikin zai yi, sai ya koma littafan Shi'a. Su kansu yanzu yan Shi'an sun sallama masa, sun fahimci a lalle ya fi su ɓanna, ya fi su yaɗa guba cikin al'umma. Su kansu yanzu sun sallama masa, su kansu yanzu suna sara masa ne, saboda abin da ya zo da shi ba wai aƙida ce ta musulunci. Ta kowane kangare za ka samu musulunci ya wato ainihin yi baran-baran da shi. Wannan da haka ne za ku gane gaskiyar abin da Allah yake faɗi cewa sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah ya ce wa in yaraw kulla ayatin la yu'minuna biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Allah subhanahu wata'ala yake cewa sai na kawar da kan wanda yake girman kai a doron ƙasa game da ayoyina. Allah ce duk lokacin da zai ga hanyar shari'a ba zai riƙe shi a matsayin shari'a ba. A duk lokacin da ya ga hanyar bata ita ce zai riƙa a matsayin hanyar shari'a. Allah ya ce duk wanda ya zamanto yana girman kai, to za mu kawar da kanshi game da ayoyinmu, zai ɓace, ba zai gane gaskiya ba. Wannan shine abin da ya samu wannan mutumi a yau. Har muna cewa wa'incan lafuza da yake ɗaukowa cikin hadisan Annabi yana cewa an zagi Annabi, alhali shine ke zagin Annabi. Yanzu idan kuka duba Suratul Duha da Allah ya ce wadduha ko sai ce wallaili me iza saja.
Ma wadda aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al-ula. Kamar yadda ya ce alam yajidka mene yatiman me fa'awa wajadaka dallan. Me dallan? Ba batacce ba. Kalmar dallan a larabci menene? Wajadaka dal, wannan kalmar da a cikin hadisin Bukhari ya zo ko Muslim, mutumin nan sai ya fito ya ce an zagi manzo Allah. Tun da gashi aya ne ya zo ce wajadaka dallan fahada. Kaga idan fasara za a yi ta keke da keke ta zahirin larabci, mun same ka da batacce ne kai, sannan muka shiryar da kai. Annabi batacce ne? Kaga idan za ka yi fassara na tsakani ga Allah, ya za ka fassara shi? Sai ka fassara cewa da mun same ka babu shari'a a hannunka, sai muka baka wa. Kaga ka fassara fassaran wa? To idan kana so kai fassarar san rai, sai kana so ka zagi annabi, wannan haka za ka fassara ta, ka ce an same ka batacce sai aka wa, sai aka baka shirya. Kaga kenan za ka fassara cewa annabi dawa batacce ne, daga baya aka bashi wa shirya. To haka yake ma hadisan annabi. Kaga ni wa'inda suke irin wa'innan yan ƙananan yara jahilai, to da wannan ayar za ku auna waye mutumin nan,
Da wannan ayar za ku auna waye Abdul Jabbar. Ba ma wani sakayawa, ba za mu ma ƙara sakaya sunansa ba tunda abin haka ne.
Ba za ma mu ƙara sakaya sunan. Idan da yadda za ku kwatanta Abdul Jabbar da irin wannan ayar ne, tunda Allah ya ce wajadaka dallan me, to in irin fassarar da yake ma hadisan manzala irin shi za mu wannan aya, haka za a zagi annaba na. Domin duk wanda ya ce ma annaba batacce ya zagi wa, to irin wancan zagi yake ma annaba hadisansa. Sannan wa wajadaka ailan me fa agna, ga aya cikin suratul azab, wa takshan nasa wallahu ahqqu an taksha. Kana tsoron mutane, Allah ya fi cancanta ka ji tsoronsa. Da hadisi ne ya zo da bayanin cewa annabi yana tsoron mutane, da ya zagi annabi, ya ce an zagi manzo Allah. To ashe kenan hadisan da ake ɗaukowa ake musu wannan fasaran, karya wuyansa ake koyi, karya wuyan ake yi saboda a isar da wata manufa zuwa ga mutane, a rusa addinin musulunci. Yau in ka rushe wa'innan littafan Sahih Bukhari da Muslim, to ka rushe duk addini, duk addini ka rushe. An zo kan mutuncin Nana Aisha an ci mutuncinta, an zo kan Anas bin Malik an ci mutuncinsa, an zo kan Umar bin Khattab an ci mutuncinsa, babu wanda ya bari. To daga ƙarshe sai ya ce shi yanzu yayi baran-baran da sunna, yanzu shi musulmi ne. To waye za su taso su kare Ahlus sunna? Su ne kadai za su taso. Duk wanda kaga suna raddi a kansa, suna yi daidan muradinsu. Akwai wanda sun taso sama da su raddi, suna masa raddi idan ya taba shehunsu, da ya daina taba shehun yanzu sai suka daina masa raddi. Amma yanzu bari ka gani abin nan da ya taso, ba wanda duk cikin firar da suke yi ana zagin manzo Allah, duk ciki ba wanda zai taso yi magana in ba Ahlus sunna ba. So wannan so mun taɓa ne cikin bayanin, idan mai hankali ya fahimta ya gane. Batun magana azaban kabari, dama mai hankali ya riga mun gama bayani akai, duk kun fahimta. Yanzu ci gaba da bayani za mu yi kan azaban kabari, amma duk bayanin da ya kamata mu yi kan azaban kabari, wallahi duk mai hankali ya fahimci cewa gaskiya ne. Kuma a satin da ya gabata bayanin da na muku ya ƙara fito da komai fili, ya fito da komai fili. So saboda haka wayannan da ake ta rudansu da sunan addini ana ta faman kai su a baro su, yanzu gashi Sheikh Asadus Sunnah Kaduna, muna jira mu ji me zai biyo baya. Yayi karatu yau na awa ɗaya akan sa, Allah ya saka masa da alheri, kuma ya masa tahaddi, mana ya kalubalance shi ya fito a zo a zauna a yi live record, a zauna a bayyana ma jama'a kan shi ne ke kan gaskiya ko ba shi ba ne. Tunda fa yake wannan haukan so ɗaya aka taba zama da shi, tunda aka yi da so ɗaya kuma ya ji bai ji daɗi ba, ya ji wuya, bai sake yadda ya zauna da kowa ba. Kuma ina mai gaya muku, kana zama da mutum ne in ka san kana da gaskiya. In baka da gaskiya to ba za ka zauna ba, saboda ka san ran da aka zauna ƙaryanka za ta bayyana. Saboda haka jama'a, wannan yana daga cikin abin da muke so mu isar ma jama'a masu bibiyan mu nesa da kusa, cewa wannan mutum a yi taka tsantsan da shi. Sannan kuma yanzu muka fara bayyana irin mugayen aƙidunsa. Idan ma Allah ya kai mu sati mai zuwa akan irin wannan abin da yake fitarwa ko, to za mu zo mushi da wasu hadisai cikin littafan shi'a wanda ƙararre ne babu tawili. Shin me yasa bai ɗauko wannan hadisan na cikin littafan shi'a ba ya yi musu naƙadi, sai hadisan da suke cikin Sahih Bukhari da Muslim suke ɗaukowa? Me yasa bai ɗauko ba? Za mu zo sati mai zuwa za mu ɗauko hadisan, Sai mu ce ga abin da aka rawaito aka faɗa akan manzon Allah, ga abin da aka rawaito aka faɗa akan Hassan da Husaini ko na Fatima. Me yasa bai ɗauko irin wayannan hadisan yayi bayani ba? Wannan so min tabi ne. Allah ya shiryar da mu. Assalamu alaikum warahmatullah.